Ba. Muna wa'azi akan sa mu ce ba daidai ba ne. Ba haka ba ne? Kuma inda zaka lissafa abubuwan za ka gansu a fili. Bari ma misali da abu ɗaya zuwa biyu. Waɗannan 'yan Jos da aka je aka kai wasu hari aka kashe su, a ciki har da musulmi a ciki. Wanda aka kashe akwai musulmi. Amma daga ƙarshe, ina jin a cikin satin nan, abinda shugaban ƙasa ya ba su diya shine biliyan 2. Kowa ya ga wannan, jaridu sun buga. To wannan abun ya same su, an ba su biliyan 2, kuma har da musulmi a ciki. To tambayar da za ka yi, mutane nawa aka kashe a Katsina a wannan gwamnatin? An taɓa ba su diya? Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kogi, Borno, Yobe, Niger da Kaduna, duk wanda aka kashe a nan gurin, yaushe aka taɓa ba da diya? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ba mu da haƙƙi a dukiyar Najeriya? Amma ba a yi ba. Idan kallo ɗan suka shugabanci ƙasa a Abuja, duk wanda za a yi mana masallaci sai an musu, in an yi wa musulmi za a yi musu, kuma wannan adalci ne, domin ƙasar tamu ce mu da su. Amma yanzu a airport a Abuja fa za a gina coci ta biliyan 25. Haka Vanguard suka rubuta, Vanguard haka suka rubuta. To in haka ne, ina na musulmi yake? Kuma ba 'yan ƙasa ba ne? Kuma section 42 na 1999 constitution ya hana discrimination. Abinda constitution yake so shine adalci. Da haka za a ga sovereignty clause shine section 1 subsection 1, ya magana akan supremacy na shi constitution. Na biyu, ya yi magana akan cewa duk wani ɗan Najeriya wajibi ne aiki da constitution, har shugaban ƙasa. Na uku shine duk wata doka da ta zama ta ci karo da doka da wanda any provision, any constitutional provision ta ci karo da shi, to wannan dokan is null and void, ta tashi daga aiki. Kowace irin doka ce a gurin su, kai a gurin constitution ba, ko Qur'ani ne ko hadisi ne can a wajen su. To wannan constitution shi yana discrimination, shine shugabanni suke rantsuwa da shi za su jagoranci al'umma. To ya hana bambanci, dan mu muna arewa, dan mu musulmi ne, dan mu Hausa Fulani ne, dan mu kaza ne, bai kamata a discriminating mu ba. Me yasa su za a gina musu chapel, za a gina musu churches na 25 billion? Ina namu? Ina namu? Akwai labari da ban san ingancinsa ba, na karanta ɗazu, cewa akwai wata gada a Lagos za a rushe ta a sa gida ta akan biliyan 500 da wani abu. Ina irin wannan aikin ki a wajenmu? Kaga kenan muna da hankali, muna duba abubuwa. Abu na uku, kalli duk lokacin da aka je kudu, ko matar shugaban ƙasa ko ne je kudu, zai empowering su ne da wani abu mai mahimmanci. Amma mu kullum aka zo arewa a ba mu shinkafa. Wato mu mai wata ne kenan. In aka zo arewa to shinkafa, shinkafa. To wannan ina adalci a cikin wannan? Kuma abin da zai baka maki, sai ga wani ya zo ya zaƙe, wai ku yana wani ma har magana yake wai ba ku haushi. Kuma fa idan aka zarce da hakan, shi sai ya fi ka shan wahala, domin inda yake haƙorin zuwa kai tuntuni ka je, kawai dawowa kai da baya ka ga ba daidai ba ne, ko kin shiga kai ga ba daidai ba ne, amma shi bai san hanyar da zai je ya shiga ba, amma yana nan yana surutu a bayan fage. Kuma wallahi, barin ƙara muku da wani abu guda ɗaya, wallahi inda kana da damar magana da manyan ƙasan nan, manyan da suke cikin jam'iyyar APC wasu, wallahi in suka tashi wannan magana da muke a fili mu sanar da mutane, ita suke yi a ɓoye. Na san mutumin da duk ran da ne huɗu ba ne caji, yaga na yi magana tsaro, na yi magana kaza, zai ciro daga social media ya turo min ya ce jazakallahu bi khair, amma yana cike da mukaminsa. Wallahi yana cike da mukaminsa.
Akwai mutumin da na ce, ya ce, "Malam Ishaq, wannan mutumin in muka sake a arewa muka ƙara zaɓarsa mun shiga uku." Shi ma yana nan da muƙaminsa. Kaga yaudara ce kenan. Talaka ko ake yaudara. Amma ba muna faɗa mana don muna ƙin wani, me yasa za mu ƙi ka? In ka sauka ba ni za a ba ba. Mu abin da muke so shine ai daidai. In ka zo ka ce third term ma za mu, kuma ka samu a cikin ni'ima da walwala da jin daɗi, sai mu ce ka wuce. Sai mu ce ka wuce. Ba wani zancen ɓangaranci ko yare. Muhammadu Buhari da ya zo ya cutar da mu, mun yi bayani a kansa. Mun yi bayani a kansa. Bayan ya rasu ma aka zo wasu malamai suke cewa ai in ma talaka ba su yafe ba Allah zai yafe. Mu muna daga cikin wanda muka rushe maganar nan. Kuma dan yankin mu ne, kuma Hausa Fulani. Da haka mu abin da muke so a samu shugaba a Najeriya. A samu shugaba a Najeriya. Shi yasa duk mai hankali, in dai ba dan siyasa ba ne, in dan siyasa ne kai ka je kai jam'iyya, amma in dai ba dan siyasa ba ne kai ba za ka yi jam'iyya ba. A'a, a APC za ka iya samun mutumin kirki sai ka zaɓo shi. A ADC, a NDC, a ina ne, duk inda ga wannan mutumin kirki ne zai taimaki yankinka, zai jagoranci al'amuranka, zai ɗora ka kan tafarki na daidai, to wannan ka zaɓe shi. Amma duk wanda ya kashe yankinmu, ana kashe al'umma bai damu ba, ya nuna mana bambanci tsakaninmu da arna, ya nuna ya fi son arna, to wannan mutumin ko ciki da aka haife mu da shi, dole ne sai mun dawo da shi ƙasa. Dole ne wannan. In ma ba mu ƙoƙarin mu za mu iya yin mu. Wa ma ramaita id ramaita walakin, yawwa, mu dai za mu jefa ƙuri'a, za mu gaya mutane kuma kar ku zaɓi wanda zai cuci arewa. In Allah na nufin ya jarrabe mu sai ya haye, in Allah ya karɓi juhudin mu kuma sai ya tatsile sai ya dawo da shi ƙasa. Wannan shine. Kuma duk kullum abin da muke faɗa shine duk wanda manufarsa shine zalunci da nuna arewa wato bambanci da taɓar da arewa da jefa arewa a cikin mummunan hali da jefa Najeriya ma a cikin mummunan hali, ya Ubangiji, in zai shiryu Allah ka shirya mana shi, in ba zai shiryu ba Allah ka nuna mulkin nan naka ne, mulkin nan naka ne, ka ƙwace shi ka ba wanda ya fi sauƙi a ciki. Wannan wanda ya fi sauƙi kuma ko da APC yake ko a ina yake, domin talakawa suna cikin musiba, suna cikin bala'i. Wallahi ba muna magana ba ne idan mu ba wani haushi ko dan muna gaba da wani, a'a, dan ita ce gaskiyar da ita ce gaskiya. Domin hatta wanda ya isa a cikin jam'iyyar, in kana tattauna da shi, wallahi wannan magana zai gaya ba. Abu na ƙarshe, ka tsaya kai nazari, me yasa za ga da manyan su da ƙananan su hope ɗin su cewa za su ci zaɓe shine wata jam'iyya kar ta takara? Me yasa? In ka san kayi abin arziki, kayi abin da ya kamata, in wani ya isa ya fito mana. Na mana misali da wani Betara a biyu. Yau Betara ya fito shine rep ɗinsu. Wala ba wanda ya isa ya fito. In ka fito ma, in ka samu ƙuri'a 10, gode wa Allah. Saboda duk abin da ya kamata a yi Betara yana yi. Nan ga Abba Bichi, nan a Bichi. Ka fito wa gani in za a zaɓe ka. Ba za a zaɓe ka ba, saboda yana musu abin da ya kamata. Abba Bichi yanzu kowa ya fito a Bichi ba zai ci ba, saboda yana kulawa da al'umma, sai yana musu abin da ya kamata. Muna gane? Yanzu Betara APC yake, Abba Bichi APC yake, amma a yankin su baka isa ka kayar da su ba. Amma me yasa da shugaban ƙasa da muƙarrabansa kawai burinsu a ce ba wata jam'iyya da ta yi takara? Me yasa? Saboda wallahi sun san kowace irin jam'iyya ce ta tsaya, to sun san ba za su ci ba, sai dai su yi magudi. In ko ba haka ba, sun yadda sun yi abin da ya kamata a arewa, sun yi a kudu, sun riƙe Najeriya yadda ya kamata. Na tabbatar in sun yi wannan, in sun fito su za mu sake zaɓa. To ga kenan akwai lauje cinikin naɗi da yasa ba za su yi haka ba. Ai wannan kaɗai ya isa mutum ya gane cewa wai me yasa zaga kawai murna suke ba jam'iyyar da za ta yi takara. Amma in kun yi abin da ya kamata, duk wanda zai fito ya fito mana. In ka abin da ya kamata, don wani ya fito zai ci ne? Ba zai ci ba. To tun da ga ba sa son a samu jam'iyyar da za ta yi takara, wallahi ko na ba ƙasa. In kuma babu, dan Allah muna roƙonku.
Dan mu gane amana ku ko rashin amanar ku. Dan girman Allah ku ƙyale jam'iyyu su fito su yi takara. A nan za mu gano kun yi wa talakawa abin da ya dace ko bi ku yi wa talakawa abin da ya dace ba. Lala mun gane? Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.